Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jama'a, da farko dai muna ba da haƙuri akan cewa mun ɗan makara kafin mu fara wannan taro. Mun gayyaci 'yan jarida ne domin mu musu bayani abubuwan da ke faruwa. Sanin kowa ne cewa akwai wani Mahadi Shehu, ɗan jihar Katsina, wanda yake mazaunin Kaduna, yana harkokinsa a Kaduna. Ya ɗauki tsawon lokaci tun daga watan June na shekarar bara, wato shekarar 2020, yana ta ɓata gwamnati, yana zargin gwamnati da cewa ta yi sata da ma'aikatan gwamnati sun sace kuɗaɗen gwamnati a bankuna. Yana faɗan sunayen bankunan, waɗansu wurare ma har da account numbers. To kuma yana ba da takardu wanda suke takardun nan duk na ƙarya ne, na bogi ne. Saboda haka bayan ya yi wannan maganganu nashi lokacin da ya fara, gwamnatin jiha ta bakin sakataren gwamnatin jiha an je an yi bayanai a kafofin watsa labarai inda ya je ya yi da sauran waɗansu wurare. An yi bayanin dukkan maganganun da ya faɗa da takardun da yake nunawa cewa ba na gaskiya ba ne. Yana cewa an saci kuɗaɗe, waɗansu kuɗaɗen ma gwamnatin ma bata san su ba, bata ma sami irinsu ba. Yana faɗa an saci kuɗi a akawun ɗin ma da ba zai yiwu ma a saci kuɗin irin wannan ba saboda babu su, ba su ma taɓa shiga cikin akawun ɗin ba. To saboda haka muka ga cewa duk da bayanan da aka yi da kuma ci gaban da ya yi yana ta waɗannan ƙarairayi, yana da kyau mu ɗauki mataki na zuwa kotu. Saboda shi kanshi ma a cikin maganganun da yake koyaushe yana bugan ƙirji cewa in an isa ko kuma idan gwamnati tana da gaskiya ko jami'anta, to su kai shi kotu. To gashi kuma an kai shi kotu amma yana ta gudu. Mun kai ma hukumar 'yan sanda ta ƙasa baki ɗaya, ofishin Inspector General, a nan ne aka fara bin kadin ainihin abubuwan nan da yake yi, kuma aka kama shi, aka tsare shi don a bincike shi. Kuma aka bincike shi ɗin, aka ba shi beli a kan kansa da ya dawo wata rana. Ranar ta zo ya ƙi zuwa. Aka aika nemansa, ya ce ai yana da rashin lafiya ta COVID. To har yanzu dai magana da ake yi yana ta wasan ɓuya da shi da 'yan sanda. To saboda haka muka ga cewa duk guje-gujen da yake yi ko da zai ci gaba da yi, mu dai mun san cewa doka wata rana za ta kama shi, insha Allah. Saboda haka muka ga abin da ya dace mu yi shine mu shigar da ƙara domin kare mutuncin jiharmu da kare mutuncin gwamnatinmu da sauran ma'aikatan da ke tare da gwamnati. Kuma muna tabbatar da cewa, kuma muna da yaƙinin cewa duk takardun da yake amfani da su, yana amfani da takardu ne na bogi. Kuma yana forging ɗin ko kuma ya yi forging ɗin sa hannun gwamna wanda yake amfani da shi a takardu da yawa. Saboda haka muka ga cewa abin da ya dace shine lalle mu shigar da ƙara domin mu bi kadin ainihin wannan ta'annuci da ya yi ma mutuncin gwamnatin jihar Katsina da gwamnan da sauran waɗansu maƙarraban gwamnati. To abin da ya sa muka ga ya dace kenan mu sanar da ku saboda ku san halin da ake ciki. Mutumin nan da yake ta tinƙaho, yana buga ƙirji, yana kuma amfani da addini, yana faɗan ƙarairayi, yana kuma cewa shi in an isa a kai shi kotu, in da gaske ake yi a kai shi kotu. To shine muka ga cewa yana da kyau ɗin mu kai shi kotun.